Raka'a takwas ɗin sai ka kwanta zuwa in ka tashi ƙarshen dare sai ka yi wutiri.
Kai wuturi ana yin haka, yauwa ana yin wannan. Mutum na iya abi ne farko in mutum yana da tabbacin zai tashi. Dan ma abin da yasa aka sa wuturi gaba, mutum bai da tabbacin tashi. Ko kuma mutum dama ya saba tashi amma yau ya shagaltu tun safe har dare bai kwanta ba, wani lalura ta same shi, an yi ta kai goro ana kai baki. Sai ga anya yau hanyar kwanta gila akwai wanda aka yi. Sai mutum ya wuce. In ya samu tashi shi kenan.
To irin wanga da ƴan sallar isha'i in kai shafa'i da wutiri. In ka tashi cikin dare ka tashi sai ka yi nafiloli.
Eh. Sai ka tana ba a maimaita wuturi.
Eh, na gane.
Shi raka'an nan guda na ƙarshe ba maimaitawa. Eh, shi ne. Wa alaikum salam.
To malam, yadda ake cikin azumi, idan an ƙare sallar asham ɗin, wasu suna bari ba su waɗanda ake yi tare da liman sai cikin dare.
Eh. Eh. Ba su yin wuturi sai cikin dare, shi ko kuskure ne. Ya yi tambaya mai muhimmanci ƙwarai. Ce cikin Ramadan, watan Ramadana, in ana yin tarawihi na ƙarshen dare kuma gashi an kai abin nan kai na farkon dare kuma gashi an kai 10 na ƙarshe. Waɗanda ba su samun yin sallah da dare bayan isha'i sai su yi tarawihin su na farkon dare. To sannan wani yana son ya tashi ya ƙara tunda an ce ya halatta. Yanzu na bi liman an yi 10 da ni. Cikin dare sai in tashi kuma a ƙara wasu 11 da ni ko 13. Kaga na samu 20 da wani abu. Sai ce to waɗanda za su suke jin za su tashi su ƙara da daddare in an yi na farkon dare da su ko da ba a kai 10 ƙarshe ba. Wasu kuma za a kai 10 ƙarshe kaga ana tarawihin farkon dare da su kuma a tashi a yi na ƙarshen dare da su. To su in za su tashi su ƙara, ya ce sai su ƙi bin liman a yi wuturi da su har a ƙare. Da an kai za a kai ga wuturi na ƙarshe sai su tafiya. Wani ma ba wuturi ba, ukun na ƙarshe shafa'i yadda muka ci shafa'i da wuturi sai su tafiya. To wannan khilafu sunna, sabanin sunna ne, akasin sunna ne. Da mutum ya bi liman to a je sai an yi wuturi da mutum. In ya tashi cikin dare ya ƙara 10 ne can sai su zama 21. Shi ne. Ko mutum ya bi liman a yi 13 da shi can cikin dare ya tashi ya kawo 10 ne su zama 20 da nawa? 23. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wanda ya bi liman an kai sallah da shi har liman ya kai ya sallame, ya ce to za a rubuta mai kamar ya sallace wannan dare tun daga farko ne har ƙarshe. To kaga annabi ya riga ya yi magana shi ake so a yi. Wanda duk ya bi liman to kada ya sallame liman bai kare ba a tafiya ta da shi, shi ya tafiya. Ƙarshe sai ya ce to wanda duk yayi wannan har liman ya kai ƙarshe to shi abin da za a rubuta. Ko da farkon dare ne ka je ne ka tashi ka samu tashi ba rubuta ma za a yi daga nan har ƙarshen dare kai ka ta sallah shi Allah da Allah. Wannan shi ne dai. Don haka masu yin wannan sai su gyara. Kuskure. Kuskure. Allah ya dace. Akwai tambaya bayan sallama yake cewa shi ya halatta a yi lakanin sunan ya mace da janna, ma'ana aljanna, ya halatta a yi wannan? To ba mu samu dai magabata sun yi ba. Magabata ba taɓa samun da ya samu ya ce suna aljanna. Amma dai akwai sunan Firdaus. Amma dai a sa ma ɗiya suna aljanna to ba a taɓa samun magabata ba a samu ba zamanin sa annabi da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina ba a taɓa samu. Don haka mutane su kula. Ko da mutum ya ji suna na bashi daɗi to ana son a kula. Annabi ya riga ya sa abin nan ya shimfiɗa mana wasu ƙa'idodi, malamai sun yi bayani. In mutum zai sa suna to ya sa suna mai ma'ana, bayan yana da daɗi kuma ya zama yana da ma'ana. Haka ake so. Kuma musamman in mutum zai sa namiji ne ko mace to ka dibi cikin sunan bayan Allah na gari sai ka sa ma ɗanka wannan suna, saboda suna na mace yana tasiri ga wanda aka sa shi. Yana tasiri. Wannan shi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. To kaga mutum ya sa ma ya ce suna aljanna, ma'ana aljanna a larabci gona ake, albustan gona. Gona mutum ya sa ya ce gona shi ake nufi aljannatu a larabce gona wagga da aka zuwa a yi noma ko lambu gade. Yake ne da aljannatu a larabci. Amma in ka koma gehen shari'a wurin tauhidi da aqida, aljannatu sai a ce ma shari'a wani gida ne na ni'ima da Allah ya tanadan ma bayinsa wanda suka yi imani suka yi aiki na gari. Missa an ka sama wannan suna don mu gane ne, saboda nan kowa ya san da an ce gona ko lambu garden, To wuri ne mai shawar gani, mai daɗin zama. Da ka ci shiga gadi na za ka ga komai kake gani kore shara, green cross kawai kake gani. Ga 'yan ruwa yana kai kawo, ga tsuntsaye masu shawa da kuka mai daɗi, ga sanyi, ga abin da aka ɗiba a ci. To sai aka samu waccan suna don a ja hankalinka, a nuna ma yadda ka san nan akwai wurin huta, can ma irin shi. To wannan shi ya kamata. Akwai abin lura cikin wannan. Duk sunayen da ba a samu magabata sun samu ɗiyansu ba, to mutum ya gudani irin wannan suna. Sannan duk suna ko da yana da daɗi, in bai da wata ma'ana kyakkyawa, to ko da halal ne ka gudane shi, ka sa mai daɗi mai ma'ana don ya yi tasiri ga ɗanka ko ɗiyarka. Wannan shi abin da ya kamata. Ko da laƙabi za a samu, da cewa yi abin da ya kama laƙabi ne, in za a sa mace suna abin nan laƙani suna da aljanna, ba haka ya kamata. Ka gani? Sai a samu laƙani mai kyau, ga ummu kaza, ummu kaza, ummu kaza, ga sahabbai nan mata, Ummu Ayman, Ummu Sulaimin, Ummu Salma, ummu kaza. Sai a yi mata wannan. Kaga in ta biyo halin mai sunan, kaga fa ne. Annabi ya faɗa suna yana tasiri ga wanda aka sa shi. Wannan shi abin da ya kamata mu kula da shi. Cikin sunayen maza ya gaya muna alaikum salam cewa sunan Abdullahi, Abdulrahman su ne mafi soyuwar sunaye a wurin Allah. Abdullahi, Abdulrahman su ne mafi soyuwar sunaye. To sannan duk Abdul kaza, Abdul kaza sai su biyo baya. Abdulrahman, Abdulrahim, Abdulkarim, Abdul abin nan Razzaq, Abdul Wahid, duk sai su biyo baya. To sannan sunayen annabawa da manzanni. Kaga ai kirki gare su ya kare. Sunayen annabawa da manzanni, to sannan sunayen sahabbai. Sai ka diba bayan kana da Abdul kaza a gidanka, to ka diba cikin na annabawa sunan da ya mata daɗi. Sai ka ƙara. In mata ne ka diba cikin waɗannan matan sahabbai da sauran da suka gabata, matan annabawa da manzanni na kirki tun zamanin Nuhu din har ya zuwa. Sai ka diba mataye na kirki da kan ji tarihin sauran da mutum sama da shi. Har ya zuwa da matan sahabbai da matan annabi da sauransu da ɗaya ne sai mutum ya sa. To haka ya kamata mutum ya. Na'am.
Yaro nake da shi.
Eh.
Na sami suna.
Eh.
Bai kai na isa wata ba sai ya rasu.
Eh.
Na samu daga baya na samu wani yaro ya sa mai sunan shi.
Karasa haka nan? Ce mutum ne ya sama yaro suna bai kai ma lokacin girma ba sai ya rasu. To mutum ya samu ya sake samun yaro ya sake sa mai irin wancan suna na wanda ya wuce, eh, ya halatta. Ba ma rasuwa ba, ko yana raye ana sa. Ko yana raye ana sa. Nan sanda muka yi karatun Nurul Albab, ai mun kawo takaitaccen tarihin Mujaddid. Yana da iya mata da sunaye uku iri guda, maza ma haka nan har fiye da uku. Ana yi. Ga Aminu a ce babba, Aminu a ce na tsakiya, Aminu a ce na ƙarshe. Ana yin haka. Ana yin haka. Aminu duk ga sunan raye, ko wani. Ahmad ga sunan Ahmad har uku, ga Ahmad babba, Ahmad na tsakiya, Ahmad na ƙarshe, ko Ahmad ƙarami. Duk ana ƙwace ga Ahmad babba ga ƙarami, duk ana yi. Mata ma mutum Najeriya sunaye in abin ya mai daɗi duka suna Zainab, Zainab, Zainab har guda uku mutum na yi. Fatima, Fatima har guda uku, Aisha, Aisha guda uku, ya kaga babba ga ta tsakiya ga karama, ko ga babba ga karama yan biyu ne. To bale ma ana so. Bale ma babu wannan, kaga shi ke. Ya halatta ana yi bayan rasuwa da kuma suna raye. To ko da an rasu ko da bai nan, to in an kasa irin sunan sai a yi mai wannan lakani da cewa as-sagir. Eh, ga Muhammadu Sagir, Muhammad ƙarami, kenan akwai babba. Mun gane mai sosai. Sai ya zama Muhammad da aka sa su to shine to ga Sagir da sa. Eh, ana yin wannan. Ko ga Ahmad ƙarami, babban ya rasu. Allah ya dace da. Wa alaikum assalam.
Akan wanda ya tambaya ta laƙanin aljanna.
Eh.
Kamar da bayani ya gabata.
Laƙabi.
Laƙabi.
Eh.
Kamar to
Don laƙani da Hausa ne. Eh, na.
Kamar yadda bayani ya gabata cewa shi sunan Firdausi ya tabbata.
Eh, sunan Firdausi ana sa.
To yanzu a nan shi in sunan yake so ya sa yana iya musanya daga aljanna sai ya sa.
Eh, ashe sanin haɗuwa cewa amma dai kaga akwai Firdausi. To kaga fa ne wannan yayi. Don shi kaga Firdaus kaga keɓantacce ne. Amma aljannatu kaga albarkace gona ya ne. Amma shi Firdaus a aljanna ce ta koli, ba.
Ba gona ake nufi da wannan ba, ita ce aljanna mafificiya a cikin aljanna ne, don gidajen aljanna, gidan aljanna mataki 100 ne. To Firdausi ita ce mataki na ƙarshe, ita ce mafifici, wanda rufin nata al'arshin Allah shine rufin nata. Eh, kaga ana isa Firdaus. Eh, shi ya kamata. Allah ya tabbata. Alaikum salam.
Abubuwan da ma lokaci hakan.
A kowa ke ji masa ruwa.
Amma malam,
Kuka gani an gani.
An samu lokaci ko kuma ɗan yi bayani nasiha ga kan musamman samari da 'yan mata masu aure wannan irin lokacin nan. Yawancin sunayen nan malam irin suna ganin su da fina-finai da sauransu. Idan akwai wani suka samu ɗan shi suna Sarika.
Sarika.
Sarika, wasu kuma Mal'una. Mal'una.
Eh, Mal'una.
Da wasu ma da cikin Qur'ani suke cewa suka da suna Mal'una da kuma Sarika. Da kuma sama Abdulra'is. Dan nan shi Abdulra'is da sunaye da sunan
Abdulra'is.
Sun sanya musu.
Mala akwai wanda Sabibatu.
Da La'iba ma, har da La'iba.
Eh?
Sabibatu.
Sabibatu. Hadda
La'iba. La'iba.
Allah ya sauya. Amma duka wayannan duk wayan ga akwai su ne ga abun gan. Eh, kace akwai Anisa. Allah ya sauya. Kun ji abin da mai magana ke yace ya samu lokaci a yi tunatarwa ga abin da mutanen mu ke yi, musamman su sababbin aure wayanda suke jambitas ga aure ko ga haihuwa. Suna sa sunayen da ko a ma'anar ma ba su da ma'ana mai kyau, saboda kawai abin da suke gani suke ji a fim. Illa ce. Da illa ce. Daman shi fim yana cikin illa. Kallon fim haramu ne, kuma malamin da ce ma fim halat ne, ƙarya ne. Malami ba wani malami na Allah da zai ce ma fim halat ne. Da na Hausa, da na Larabci, da na Turanci, da na Canisanci, da Indiyanci, da Lagos one, da menene ko mu ce Nigerian film, duka ba wanda ya halatta a musulunci. Yadda ka san kiɗi da waƙa da rawa ba su halatta ba, haka nan fina-finai ba wanda ya halatta, duk haramun. Abinda malamai suke ta yi, tun da abu bai yiwuwa, wasu sun riga sun tsunduma, kuma hukuma ba ta aiki ta tsare wa mutane addinin su da mutuncin su, to sai a yi ƙoƙarin da baƙin kirin ga baki-baki sai a rage wa abin da yi, kamar yadda jagoran Hisba a Kano State Malam Aminu Daurawa yake ta ƙoƙarin kaza kaza. Abin da ya zama wutar daji bai baruwa, to da a bashi ne ta babbaka har ya laƙume kowa, to bari a yi ma abin iyaka, a jefa ma wutar haki iyakarta na in ta laƙume wannan itace za ta tsaya nan. To shi ne abin yadda kake ji ko ƙwallo ne mutum ji yana malami ta ce eh mutum ya tabbata lalle ƙwallo ba za ta hana mai sallah cikin lokaci ba, la la'asar bale magariba, sannan kakka yi tsirecin ka waje da guntun wando, kuma kada a yi ƙwallo a aza kuɗi ana caca, ba ta baruwa ai to bari a ɗan rage ma abin. To ka ko ga duk wanda dibi wannan za ga haɓa mana ya za a yi player ɗan ƙwallo ya ƙwallo da dogon wando in gola ne ba, amma ɗan wasa kan na ƙwarai bai ƙwallo da dogon wando. To malami na sa sharaɗin za ka ji abin da ya. Sannan ka sani ai wasu abin nan match da ake da sauransu da wasu ma training hili da asar ba mutane. Masu daman masu ne ke yin sallar la'asar a hilin ƙwallon, marar daman sai an dawo. Kuma duk ɗan ƙwallo na ƙwarai magariba wajibin ma sai dai ya ji ana ta jami. Wajibin player na ƙwarai ba yadda za a samu jami'in magariba. Wani ma in ma bai da kula da addinin haɗi sha'i zai rasa, don ko da zai da irin yanzu gurin sanyi ne sai wanka da ruwan sanyi sai ya ruwan zafi. Ka gani? To kamin duk aya kare magariba da bi da mai dare shiriri ta ya tsaye cacin kaza ya kaza jin da ya kan kira shi. To haka inda abubuwa su. To kaga yana daga cikin wannan illa, duk abin da ake doka ga fim da sunan wai tarbiyya wai kaza duk ƙarya ce wallahi. Su karan kansu ai mutanen mu sun ji kunya. Mutane sun ji kunya, su da kansu yan fim ɗin suna cewa su ba tarbiyya suke badawa ba, sana'a suke yi, kuɗi suke nema. Ka ji kunya. Kana dattijo da iya har da jikoki, kai da kamata a kawo ma irin su Ali Nuhu ka yi musu wa'azi su ta zuwa zaman aure da iyalinsu, su ba abin kunya sarakunansu da ɗiyansu da matansu da masu auren ɗiyansu suna kallon su suna rere da mata. Kai ka dawo kai kuma kana kallon su kana ɗaukar tarbiyya gare su. Kai ba shi wannan tarbiyya zai ba da tarbiyya. Laraba sun ce fake da shi Allah ya kafi, duk wanda bai da abu zai ba da shi ba. Mutum bai da tarbiyya kuma ba da tarbiyya. Su da kansu kaga iyaka take. Gama ci ko ya ga a tarbiyya kaza kaza, to sun yi to da kansu yan kin ji kunya mama. Baba na ta tarbon kin giya tarbiyya, to sun hito da kansu ɗaya ɗaya kansu suna ɗin su ba tarbiyya suke ba da, su kuɗi suke nema sana'a su suke. Tarbiyya kan Qur'ani, hadisi, maganganun malamai na ake samu. To yanzu ka ji abin wai daga cikin yan fim ɗin nan Sunaye an samu miyagun suna daga gare su, wasu suna sa ɗiyansu. Kasa wani rashin fahimta, ba wato abin da sun ka shirya a fim haka suke ba a rayuwarsu. Yana cikin dambala da kuma ta cimma mutane. Wani sai ya riƙe gigigi. Wani sunan da ka ji an samu wata a fim ba shine sunanta. Da an ƙara fim ɗin zaka ji kawai tana da nata suna. Wannan nickname ne kawai na fim ne. Ko nan shirye-shiryen da ake gidajen rediyo zaka ji an ce wane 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 wane. Ga suna ne na yanzu na zaman zauren kaza, amma ga asalin suna ne na yanka. To kaga shi dun mama ko ita mama saki bisu, shi kenan sai ta riƙe gigige sunan da yan fim ɗin ma ba shi ne suke amfani da shi ba in sun gama fim. Shi ta na ƙarya shi ta ka sa ma diyarta dindindin. Kin ji kunya? Kin ga yan fim ɗin ma sun yi ki. A to wai dibo, wai suna Sarika. Ka diba ba. Barauniya shan sarika. Asariku wasariqatu. Wai sai mutum ya ce wai suna zo ga Qur'ani. Kai ko suna zo ga Qur'ani? To ka sa ma ɗaya kaza ne ya mana. Ka sa mata mazinaciya. Ai ya zo a Qur'ani. Azaniyatu wa zani. Allah ka sa mata zaniya ko ka kira ɗanka azani. Allah ka sa mai zani. Ko ka sa mai Abu Lahab. Ai sun zo a Qur'ani. Ko ka sa don Allah ka sa ma ɗanka Fir'auna. Ba Fir'auna Qur'ani. Akwai Fir'auna Qur'ani. Allah ka sa Fir'auna, ka sa Karuna. Ai akwai Karuna Qur'ani. A ne kaga duk zaɓe ne kawai. Ga su Hamana. Allah ka sa Hamana. Kaga duk ba zai yi ba. Ka gani? To ba shi din ba ne. Ba wai wani a Qur'ani makanikanci ne saboda kawai sun gani a fim, to bari su biyo su biyo, ai akwai shi a kaza. To ka diba sarika. Mai sata ko ka ce barauniya. Kaga wannan suna da ya bi ta an tashi. Za ta yi sata. Manzon Allah da kai ne ya faɗa cewa suna yana tasiri ga mace. Don shi da wani ya zo cikin sahabbai na musulunta ya sunan ka ya ce huzunu. Huzunu. Huzunu bakin ciki ba. Ya ce a sai canza musu. Wanga barra a cewa ba barra sai dai kaza. Har cikin mata ne akwai wanda ya canza mu suna ba shine sunan sunan ka ba saboda sunan bai yi ba. Jahiliya ce kawai. Ka gani?
Lala Samira.
To bayan sarika ya gudan kadiba wa mal'una.
Mala'una.
Mal'una la'antatta ma shine mal'una. La'antatta mutum ya sa ma ɗiya ta suna la'antatta, ana ta kira la'antatta, ma'ana shi ɗaya ba albarka, ɗaya ba albarka shine da Hausa. To kaga shikenan za a samu matsala. Kwana biyu kan ga ɗiyarka ta yi sata, ta bi maza, ta sha kodin, ta bi yan abin da yan sara suka, shikenan kai da kanka kai rinka kiranta ɗaya ba albarka, albarka ta. Sannan kuma kadiba ka subhanallah.
La'iba.
Allah ya tsare. To wannan illa ce. Ba duk suna ko da mutum ya ji suna na da daɗi ana son a sa mai ma'ana. Da an fassara bai da ma'ana to komin daɗi ne a baka ban sa a bashi. Ana son mai daɗi mai ma'ana. Wannan shi abin da ake buƙata. Kuma ba laifi ba ne. In an sa mutum suna mara ma'ana mara kyawu a canza. Ko iyayen su canza ko mutum da kai ne ya canza. Ya tabbatun wai ka balaga ko da jikoki kana canza suna. Kuma ba wani sai an yanka rago ka ba. An san sunanka kaza ana yi takardun ka duk ana saka je kotu a canza ma gidan rediyo a faɗa ko ina social media ka watsa. Kai ne dori kaza sari barawo yanzu ka dawo Abdullahi. Kadiba. Akwai Abdulra'is ko? Kadiba ba bawan kai. Arrasu kai ba. Kaji ɗaya. To tahi ana ce ma shugaba ra'is. To in ka ɗauki wannan kuma Abdulra'is bawan shugaba. Ai bai ba. Da kuma jahiliya. Irin su Abdul Muttalib. Ka gani bawan Muttalib. Ba a yi haka. Bawan kai ko a ce bawan shugaba na shugaba. Ciya mana lokar gama ɗinku ko gwamna ko shugaban ƙasa ko sarki ko mai kaza. Ka ga wannan duk ba ma'ana. Kawai mutum ya ce dai larabci ne Abdul Ra'is. Ra'is. Shi ka bashi daɗi yana jin zamani zamani ne. Kaga ka bautar da ɗanka zuwa ga wani daban wanda ba shi wanda ba Allah. Wannan kuskure mutane su rinka wannan. Akwai littafi musamman da Bakar Abu Zaid ya rubuta dangane da sunaye kawai. Magana ɗai akan sunaye. Ga sunan zuwa gefen tun da harufa hija'iyya, hurufin hija'iyya tun daga alifin hayya'u, sunayen magabata masu daɗi, masu ma'ana, masu kyau, duk ya tsaro ba hukunce-hukuncen sunaye. Haka nan ma Ibn Qayyim yana da littafi da ya dangane da abin da ya shafi suna, Tuhfatul abin nan Maulud ne ko Maulud na manta, Tuhfatul Maulud.
Yana da suna ɗani ya haifi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ran da ya gaya mai ya haihu bai da abin da zai bashi. Shi mallam harka karatu yake. Gobe za a yi suna, mallam ɗakin ya shiga, mallam kamin suna ya rubuta mai littafi ya ce ga wannan. Sai ka je ka diba ka san da zaka zauna ga yanayin ita mai jego shi da. An gaya mai za an haihu, eh, bai da kuɗin da zai ba. Sana'a ta kawai karatu, karanta su, sai nazari, sai rubuce rubuce. To kawai in gaya maka kamin ko ranar suna ta zo sai ya bashi littafi. To wa'annan biyu mutum ya haɗa su lafiya. Wannan shi ya fi tafiya akan gefen tun daga sadda aka haihu har ya zuwa ranar sati da ranar sati abin da za a yi. Duk shi ne bin kansa kamar girman Bulugul Maram haka ne yake. Wancan shi ba ya da girma sosai na ko abin nan Bakar Abu Zai suna da kyau mutum ya wannan, to mutum zai fita da abin da ake buƙata. Allah ya tsare. To wannan takarda da aka kawo yanzu daga ƙarshe ba za mu ansa ta ba, sai haƙuri sai jibi. Mun daɗe ko daɗewa saboda masu tambayoyin da ake tsoron kasu ga an saurara musu ne sun kai ta tambaya. Don haka tambaya sai jibi insha Allah, wani sati za mu amsa ta. Mun kai 8 da minti 10. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.